Gangan jikinsa malam da wahala har a gugunta wasu ɗan namomi na gangan jikinsa, amma duk wanda zai tsaya kansa baya gani. Mutum zaka zai sha duka ta bala'i amma baya gani. Annabi ya ce wallahi ba don da za ku fasa binne mutane da na roƙi Allah ya jiyar da ku ihun da mutum yake da kun ji kuma da kun mutu. Amma dabba tana ji, dabba tana ji kuma da haka duk dabba annabi ta ranar juma'a batta nutsuwa, tana kashe kunne ta saurara za a yi tashin kiyama ko za sai ta ga rana ta faɗi hankalinta zai kwanta. Amma ɗan adam
ya gafala. Ya gafala.
A ranar juma'a ke cin kasuwa. Wata kasuwa take ci ranar juma'a? La haula, Allah ya kare. To a ranar juma'a za a tashin kiyama wallahi sai hankali. Annabi ya ce wasu sun kama abin saya, mai shago yana ce ban sayar ba, ce ke cewa ka rage.
na sai da Na.
Ka rage mani a haka, a haka ni ban samu ko ba za a tashin kiyama. Kuma duk wanda aka yi tashin kiyama kan shi, annabi ya ce mafi sharrin halittun Allah a doron ƙasa babu kamar shi. Allah ya kare mu. Dan duk wani mumuni na gari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshe Allah zai turo wata iska mai sanyi, duk wani mumuni malam kowane lungu yake za ta karɓi ransa ta tafi shi, sai ta bar mutane kamar jakai, kamar jakuna, ba su da akhlaq, ba su da ɗabi'u malam. Yadda kaga jakuna suke a titi suke saduwa haka su. Na kirkin daga cikinsu shine wanda zai je da kun dan gusa mutane sun wuce, wannan shine na kirki. Ha Allah kayan daga sharri ba.
Amin. Amin.
La hawla wala quwwata. Sharri yana gaba, wallahi sharri yana gaba. Abinda aka gani annabi ta za ku waye gari mutum zai je birgima akan kabari ya ce ina ma dama ni ne a nan, dan tsabar bala'i, dan tsabar duniya ta yi bala'i. Za ka yi mutum suna birgima. Kai ko a wasan kai ka ga mutum ya birgima akan kabari yana neman mutuwa. In ka kashe kanka kuma wuta za ka tafi. Bai yiwa ne musulmin kashe kanka, da ka kashe kanka wuta za ka tafi. Allah zai ce da kai ba dara ne abdi falahun nas, bawa na ya gaggawan neman saduwa da ni kuma wuta za shi. Duk wanda ya kashe kansa ko ya sha wani abu ya kashe kansa ba, wannan dan wuta ne, ka ma sallace shi. Sai mutanen kuma duk su kaurace masa. A haka zai rinka kashe kansa a wutar jahannama har dindindin, Allah ya kare.
Amin.
Na'am, ya ce
Al-mablul.
Mablul wanda aka jika a jiki ba, ba ya akhudha, haka za a cire ran daga gangan jiki sai mala'ikar mutuwa ya karɓi ran. Fa idza akhadha lam yad'uha fi tarfat ayn. Idan ya cire ran, shi aikin sa cire ran na ba ɗauka ran. Yana cire ran kurun ba za su bar ta a hannun shi da kibda ido, kowa da aikinsa, kowa da aikinsa wanda Allah ya sa shi. Kuma ba sa gajiyawa aikin da Allah ya sa su malam, suna bin abin sau da kafa, suna aikata aikinsu. Su ba halittu ba ne wanda zaka musu magana su ji ko ka roke su da ba sa yanzu abin da Allah ya sa su kawai yana kai ihu, kai waye, kai roƙo, duk su ba wasu abu. Abin da Allah ya sa su za su.